Cikin gari kenan, ba a magana ƙauyuka inda idanu ba sa gani. Saboda haka shi ma wannan abu ne wanda muna ba shi muhimmanci, abu ne wanda muka sani cewa ilimi shine ƙashin bayan al'umma ci gaba. Idan ba ilimi ba abin da za a yi. Saboda haka shi yasa mun zauna mun tattauna akan cewa nan da wata 4 mun zaɓi makarantu guda 20 wanda za mu canza masu fasali, za mu yi masu duk abin da ya kamata, wanda ya haɗa da training na malamai da kuma abubuwan da ya kamata su yi, insha Allah. Matsalar ruwa, mun zagaya a inda ake ba da ruwa, kusan zan ce tun kafin ma a ƙirƙiro jihar Zamfara water board nan take. Kun gani yanda halin injinan nan suke ciki, wanda dole su ma yanzu haka mu koma mu kashe maƙudan kuɗi biliyoyi don mu tabbatar da cewa mun ba da ruwan sha ga al'ummar jihar Zamfara. Za mu fara ga kashi na farko, wanda shine ya haɗa da Gusau, kashi na biyu ya haɗa da sauran ƙananan hukumomi, wanda muna son nan da wata 3 insha Allah mu kawo ƙarshen wannan matsala ta ruwa da ake fuskanta. Insha Allah, insha Allah.